Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyina wa imamul mursalin. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautata har zuwa ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwana masu girma, satuttukan can da suka shuɗe, mun yi magana akan bayar da haƙƙoƙi wajibi ne akan musulmi. Muka yi magana akan girman haƙƙin jini da zubar da shi, muka yi magana a haƙƙin dukiyoyi, muka yi magana a haƙƙin mutuncin mutane da haƙƙin maƙotantaka da haƙƙin ‘yan uwantaka da zumunci da kuma haƙƙin kowane mutum ka yi mishi kyakkyawar kalma. Don haka ya ku muminai, yanzu abin da za mu yi cewa wasu matsayi ko wani misalai daga shugaban halitta, shugabanmu manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma magabata, yadda suka bayar mana da wata tarihi da misali domin mu ƙara ilimi da yaƙini da ƙoƙarin bayar da haƙoƙi a zamantakewarmu ta yau da kullum. Dukkan ku kun san ƙissar wani babban sahabi, Sawad ibn Gaziya, Allah shi yarda da shi. Sawad a yaƙin Badar, lokacin da sahabbai suka yi sahu, Manzala sallallahu alaihi wasallam yana daidaita sahu. Manzala sallallahu alaihi wasallam a hannunsa akwai wani ɗan ƙaramar sanda. To yana gyara sahu da ita, sai ya zo kan Sawad kuma ya ɗan fito da cikinsa wajen sahu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan ƴar ƙaramar sandan mai kama da mashi sai ya soke shi, ya soka mashi, ya ce baya ya kai Sawad. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai wannan Sawad ɗin ya ce, ya Rasulullah, lokacin da manzo Allah ya ce daidai da sahu ya tsoke shi da wannan ƴar sandan, ya ce, ya Rasulullah, ka ji mun fa ciwo, kuma Allah madaukakin sarki ya aiko ka da gaskiya da adalci, da haka sai na rama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe cikinsa mai alfarma mai girma wanda yake maɗaukaki, ya ce to gashi rama, ya miƙa mashi wannan ɗan sandar da ya soki cikinsa da isa. Lokacin da Sawad ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya buɗe cikinsa, dandanan sai ya sumbaci cikin kuma ya haɗa cikin da jikinsa. Aka ce, ya ce, ya Rasulallah, mun kasance tare da kai a yau, kuma na ga yanda sahabbai suke yaƙi tuƙuru, sai nake so ƙarshenta in yi shahada, to shine nake so ƙarshen wanda zan haɗa jikina da jikinsa shine jikinka, fatata ta shafi fatarka, shine na ƙarshe in koma ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Manzala sallallahu alaihi wasallam yi ma addu'a ta alkhairi. Wannan abin da yake numawa tawadi'u na manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma adalci da yake da shi, har yanda bai hana shi ba girman shi da matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da shi ne shugaba jagora kwamanda a filin yaƙi, amma bai hana shi ba ya mayar da haƙƙin ɗaya daga cikin sahabbansa, domin ya ce yana so ya rama yadda ya soke shi a ciki, suka ma kawai, kuma sukan ba da niyyar fa manzo Allah ya cutar da shi, ya gyara mishi sahu yayi, amma ya ce ina so in rama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe cikinsa domin ya rama. Kaga wannan darasi ne ga shugabanni da alƙalai ga iyaye maza da mata, domin babu wani girma fa, babu wani karamci ga mutum sai da adalci. Matuƙar kana so ka zama mai girma maɗaukaki, to ka zama adali a duk abin da za ka yi, ka zama mai adalci. Matuƙar baka da adalci a cikin al'amuranka na yau da kullum, to babu wani girma da kake da shi a wajen Allah. Duk mulkinka, duk kuɗinka, duk tarin yaranka da 'ya'yanka, baka da wani daraja da girma a wajen Allah. Girma da daraja a wajen Allah shine ka zamanto mai adalci, mai gudun cutar da al'umma ko ha'inta su ko jefa su wani matsayi na ha'ula'i.
Kuma yana daga cikin matsayi kuma wanda yake da tasiri shi ma abin da za mu kalla, misalin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da shi da Mista. Kowa ya san Mista ibn Usasa, yana daga cikin wanda suka yaɗa ƙissatul ifk na cewa na Aisha radiyallahu anha ta yi alfasha, kuma ɗan uwan Abubakar ne radiyallahu anhu, kuma a gidan Sayyidina Abubakar yana yake cin abinci. Shi yasa Sayyidina Abubakar da ya ji cewa Mista bai kula da 'yan uwantaka ta jini ba, bai kula da 'yan uwantaka ta musulunci ba, bai kula da mu muke ɗaukar nauyinsa ba, abincinsa da suturarsa da komai a ƙarƙashina yake, amma shi zai shiga ana yaɗa ƙarya akan ‘'yata. Tunda ya bayyana haka, daga yau ba zan sake ciyar da shi ba har abada. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya: wala ya'talu ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Kada maɗaukaka masu hali daga cikin ku da yalwa na kuɗi su hana ba ‘'yan uwansu na kusa da miskinai da muhajirai sadaka domin Allah, dan kawai sun musu laifi. Wal ya'fu wal yasfahu, ku yi afuwa, ku yi yafiya man. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ku ba kwa san Allah ya gafarta muku? Faqala Abubakar, ayan nan tana sauka, Abubakar ya tashi: bala wallahi inni uhibbu an yaghfira Allahu li. Yace a wallahi ina son Allah ya gafarta mana min. Dan haka sai ya dawo da ciyar da Mista, ya kirawo Mista ya ce zo ka rinka karɓar abinci, kana karɓar komai da komai, wannan ya wuce. To kaga wannan shine ɗabi'a ta yafiya yayin da mutum yake da iko, ɗabi'a ta haƙƙin ‘'yan uwantaka da kyautatawa. Ko ɗan uwanka ya zalunce ka, ya ma ƙarya, ya cuce ka, ya ma abin da kai, kyautata mishi. Ɗan uwanka ne na jini, ɗan uwanka ne musulmi, kakka kula halayen mutane abin da suke yi, kai kawai yi musu abin da ya dace ka yi musu, ka ƙyale su. Duk mai hassada da mai baƙin ciki da mai sharri da mai gaba da mai kutungwila ya je ya yi ta yi, ba wanda ya isa ya yi abin da Allah bai yi ba. Kai dai abin da ake so, kai ka kyautata, ka yi abin da Allah ya ce ya yi, shikenan ka fita. Za ka kwana zuciyarka fes, baka da damuwar wani. Wani yana can ya kwana bai yi bacci ba saboda kai, kai kuwa baka damu ba. Ba ruwanka da cewa ɗan uwanka ya gaya ma magana, ya zage ka, bai gaishe ka, bai zo. Kai dai kawai in ka tashi ka taimake shi, kai mishi abin da na zumunci. Wannan shine abin da kissar wannan take nuna. Allah yana kallon ne abin da muke yi ya junanmu, kuma ya san yadda aka cutar da kai, kuma ya san raddin da kai. Allah ya san menene a zuciyarka, menene a zuciyar mutane. Wannan abin da Allah yake kallo da shine Allah yake ɗaukaka mutane, da kai ne Allah yake biya musu buƙatunsu, da shi ne Allah yake yaye musu wani baƙin ciki na duniya wanda ba su san shi ma ba. Da haka kai dai ka zamanto mai kyautatawa ga kowa, ko ya zalunce ka, ko ya cuce ka, ko ya ma abin da kai dai ka ba da haƙƙin da yake kanka, kuma ka kau da kai ka bar wa Allah. Domin akwai almutasarrif wanda yake sarrafa al'amura, ba wanda ya isa ya juya al'amari, ba wanda ya isa ya tafiyar da al'amari sai Allah. Ku duba kuma misali na gaba, Sayyidina Ali bin Abi Talib tare da alƙalin da ya naɗa, Shuraih. Wannan alƙalin yana kotu, kawai wani Kirista ya zo ya ce ina ƙaran Amirul Mu'minin Sayyidina Ali, wannan rigar yaƙin ɗin silke da take jikinsa tawa ce. Shuraih ya sa aka kirawo Sayyidina Ali, ya tsaya, aka ce, ya ce me za ka ce ya kai Kirista? Kirista ya ce a'a, wannan silken nawa ne. Sannan ya ce kai Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib, me za ka ce? Ya ce silke dai nawa ne, ni dai ban sayar ba, ban ba da kyauta ba, ban san yadda aka yi shi yake da awan nashi ba. Shuraih ya ce to kai Amirul Mu'minina, kana da shaidu wanda za su nuna wannan silke naka ne? Ya ce ina da akwai, ga Hassan da Husaini ‘'ya'yana sun san shaidu ne. Ya ce a'a, ai kakansu ya ce ‘'ya'ya ba sa shaida ga baba, na haka ba za mu amshi. Za ka mayar da shaidar waɗanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabannin samarin gidan aljanna ne? Ya ce wallahi na yarda su ne shugabannin samarin gidan aljanna, kuma ina ba su girman su, amma kakansu ya ce ɗa baya ba da shaida akan uba, na haka ba zan amshi shaidar su ba. Ali bin Abi Talib ya ce to shikenan, ba ni da wata shaida. Ya ce to kai bai hude rantsi, ba nasare rantsi. Ali bin Abi Talib ya Shuraih ya ce zaka ce ya rantsi?
Mutumin da yake wa Allah ƙarya, yana cewa salisu salasa ne, rantsuwa ma a wajen shi yana zagin Allah, rantsuwa. Ya ce haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Na aka sai ya rantsuwa, ya rantsuwa, aka ce tafi da silken yaƙinka. Ba nasare har ya fita, kawai ya dawo ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wallahi wannan silken daman na amirul mu'minina ne, amma daman na kawo ƙyara domin in jaraba adalcin musulunci. Shin adalcin da kuke faɗa kuna da shi? Kuma na gan shi. Naka wannan ya tabbata shine addinin gaskiya. Ka duba alƙalin da ka naɗa, wanda kake da ikon ka cire shi, amma ya yi hukunci against you, ba a kanka ba, kuma akan abin da yake. Wannan shine musulunci, da musulunci ya buwaye duniya. Amma yanzu ina alƙalanmu? Ga su nan, shugaban ƙasa, gwamna, mai kuɗi, kowa yana da iko ya abin da yake so, ya faɗa abin da yake so, kuma haka za a yi ma adalci. To da wannan ba yanda za a yi ƙasa ta tsaya. Matuƙar ake keta shari'a, alƙalai suka bi abin da shugabanni suke so, to wannan ƙasar sori ta mutu, babu abin da ya rage a wajenta. Ba abin da yake tsayar da ƙasa da tsayar da ita da ci gaba sai adalci. Duk wanda ya ɗauko da zafi bakinsa, domin shi adalci baya mujamala, baya ɗaga ƙafa akan ‘yan uwantaka ko abokantaka ko shugaba ko shugaba. Duk wanda ya abin da ba daidai ba, ya yi ba daidai ba, shari'a za ta hau kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan ne sammai da ƙasai suka tsaya da adalci, kuma da wannan ne tozartar da adalci a kai shine ya halakar da al'ummar da suka gabace ku. Kuma matuƙar kuka yi, Allah zai halakar da ku. Ko bai halakar da ku ba kuka mutu, zai halakar da ku da talauci, da yunwa, da rashi, da cututtuka, da rashin tsaro, da bala'i kala-kala ku zauna a cikinsu, domin ba kwa hukunci da abin da Allah ya ce, ba kwa hukunci da adalci. Mu da yawa daga ciki ba ma kaga mu yanzu ba ma hukunci da Alkur'ani da sunnan ba da za mu yi, a'a, kafircin da muka ɗaukar wa kanmu ma mun kafirce mishi, shi kansa ba ma yi. Constitution ɗin da aka rubuta da dokokin common law ɗin da aka rubuta a higher court, tun daga magistrate court, higher court, appeal court, supreme court, daga shi wannan dokan ma a bi ta sau da kafa akan kowa ba a yi. Bayan an kafircewa Allah, kuma an kafircewa kafircin ma, ba mu san ma me muke ba. Duk wani dokoki na INEC da aka sa akan wasu zai yi magana, babu wasu. Duk wasu dokoki na EFCC akan ɗan adawa yake, babu, baya kan masu gwamnati. Duk wani doku na ICPC akan 'yan adawa yake, baya kan. Duk wani ɓarawon gwamnati ba za a kira shi ɓarawo ba sai baya cikin gwamnati. In yana cikin gwamnati ba ɓarawo ba ne ba. Wai kuma ka ce wannan ƙasar za ta zauna lafiya? Ta ina? Ni sata ni da kai, kana gwamna ina gwamna ne, in ganka ana tuhumar ka, ni lafiya lau ina yawo saboda ni dan ina cikin gwamnati. Mi minista tare in kwashe tiriliyoyi da biliyoyi, kai ma ka kwasa, kuma in ga ana shari'a ana ƙwace gidajenka, kai kuma kai ni kuma gidaje na kawai shiru saboda ni ina cikin gwamnati. Wannan shine babban musifan mu da bala'in mu. Shi yasa kullun addu'ar da muke, Allah kawo mana shugabannin da ba sani ba sabo, shugabannin da za su ɗabbaka dokar da muka rubuta, ko wannan ce ta banzar ta arnan, a ɗabbaka mana ita 100%, to mun kamo hanyar yin daidai. Duk wanda ya ɗebo bakinsa, wannan abin da aka sa na gwamna yana da immunity, ba za a tuhume shi ba, Allah ya kawo wani shugaban da zai cire shi, shugaban ƙasa a cire shi. Duk wanda ya ba daidai bai tafi wani. Amirul mu'minina shine shugaban duniya gabaki ɗaya, gashi a gaban alƙali. Amma mu yanzu akwai wata doka ta zalunci wa immunity, gwamna ba za ka kai ƙaran shi ba, shugaban ƙasa ba za ka kai ƙaran shi ba, yana kariya, yana da rigar kariya. To ga amirul mu'minin shi ba ma shugaban ƙasar daular musulunci gabaki ɗaya shine shugaba, amma bai da rigar kariya a musulunci. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce a yi ramuwa, ya ce ya buɗe cikinsa ya ce rama, saboda bai da rigar kariya. Sai wasu ɓarayi a nan aka sanya musu rigar kariya. Duk yanda kai cuta, Inda kana tare da gwamnati shikenan. Kuma haka za a kuma ba sa ganewa saboda tsabar rashin hankalinmu, abinda ba ma ganewa. In yau ni na yi cuta, gwamnati ta tazo, gobe wannan wanda na cuta su ma za su zo su rama. Haka za mu yi ta juyawa. Haka PDP suka yi ta abin da suka ga dama. Ba wanda ake cinnawa ribaɗo sai wanda baya cikin gwamnatin PDP. Suka gama, yau ina suke? To su ma wa'annan haka nan gaba za su gama. Akwai ranar da APC tarihi ce. Su ma duk waɗannan gwamnonin da shugabannin, in wasu suka hau, su ma za su sa su a gaba. Shikenan, haka za a yi ta yi. To in bar da rashin hankali, mu dawo mu yi gaskiya man mu tsara mu yi daidai yanda duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. In muka yi haka, to sai al'umma ta zauna lafiya. Amma matuƙar wani kutungula da wani sharri da wani kurɗe-kurɗe da wani dabara, wai kana gwamnati, aikin banza ne, kuma kana ɓata kanka lokaci a banza. Za ka zo kabari kai ɗaya, ko kana duniyan ma mulkin ya ƙwace. Dole sai ka ɗanɗani abin da ka shuka. Duk wanda bai ɗanɗane shi ba a duniya, to sai ya ɗanɗane shi a lahira. Dole ne wannan. Shi yasa khalifofi shiryayyu da manyan malamai suke tsoron haƙƙin bayi fiye da tsoron uƙubar lahira da zunufi. Imamu Ahmad ya ruwaito ya ce, ina jin tsoron zaluntar wani da yi fiye da yadda nake tsanani, fiye da yadda nake jin tsoron in saɓa Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙinsa ni da shi. Kai yana cikin talauci, amma in ya tuna wataƙila maƙocinsa bai da abinci, yana tashi ya fita, ya fitar da duk abin da yake da shi ya je ya kai mishi. Yana cewa domin ni ina jin tsoron haƙƙin bayi fiye da yadda nake jin tsoron haƙƙin Allah. Sufyan Sauri ya ce, inna ma ya khafun nasu min adh-dhunub, ya ce mutane suna tsoron zunubi, bana zina, bana caca, bana luwaɗi, bana maɗugo, bana komai. Wa ana akhafu min hasanati, ya ce ni kuma abinda na fi jin tsoron ibadoji na, sallata da azumi na, su na fi jin tsoro. Saboda me? An karɓa ko ba a karɓa ba, su na fi jin tsoro. Ya ce zalunci da kuke gani a tsakanin bayi, ya ce al'amari ne sananne, ba a gafarta shi sai mutum ya je ya nemi yafiya. Shi yasa nake tsoron in taɓa dukiyar wani ko mutuncin wani, saboda na san na shiga wani tarkon da fita da shi sai dai shi mutumin ya fitar da ni. In ko bai fitar da ni ba, ya san sai na zama khasimunsa, abokin faɗansa a gaban Allah. Amma na mai zunufi kawai lokaci ɗaya na daina, na tuba, na yi nadama, yubaddilullahu sayyi'atihim hasana, wannan ma zunufin sai a maida shi lada. Amma ka saci dukiyoyin mutane, ka sanya su cikin talauci da yunwa da bala'i, ka saci trillions, kana sayawa 'ya'yanka mashin ɗin miliyan 400 na tsere, 300, suna yawo, suna tafiya Turai, suna kashe kuɗin al'umma, mutane suna shan ruwa na cikin kududdufi a rafi, suna ɗaukar cututtuka, ruwan da za su sha babu. Ka je wajen Allah ka ce wai za ka zauna lafiya, wai ka mutu wai a rinka cewa a yafe ma. Wa zai yafe ma? Ai kana raye za ka daina ɗeba kuɗin mutane, ka daina cutan mutane, to sai ka maida mana kuɗinmu, shikenan sai Allah ya yafe ma. Amma ka mutu da kuɗinmu, haka babu wani magana ma a zo ana wani lafuwar dauran. Wannan a bayyane yake. Wanda ya saci kuɗin al'umma ya koma ga Allah, kawai ya je can zai haɗu abin da Allah ya zai haɗu da abin da ya yi. In ana haka shikenan, ni ma yanzu kawai sai in koma in ci kuɗin mutane, in faɗa ‘ya'yana da matana, da Allah da na mutu ku yi kuka, ku fito rediyo yana neman yafiya, shikenan su yafe mun, shikenan na ci lalai. Haka ake wasa kenan. Wallahi wasa ne wannan, ƙarya ce. Ba wani mafita in ka zalunci mutane, wallahi sai ka dawo da abin da suka ka zalunce su. Hassan al-Basri, Allah ya yarda da shi, ya ce mutum zai zo ranar tashin alkiyama da aiki na lada wanda in ka haɗa shi da duwatsun duniya gabaki ɗaya sai sun rinjaya. Amma sai mutane su zo, wannan ya zalunce shi, wannan ya zalunci wannan, sai ayyukan gabaki ɗaya su tafi. Naka ya ku masoya, ‘yan uwana, mu san cewa Allah ya umarce mu mu bayar da amana ko mu kiyaye haƙƙin mutane. Duk wanda akwai wani zalunci ga ɗan uwansa, to ya maza ya warware zaluncin yau Kafin ranar da babu kuɗi, babu naira. Mu san cewa istighfari da tuba ba sa wadatuwa a haƙƙin bayi. Labudda min raddil mazalim, dole sai ka mayar da abin da ka zaɓa ka zalunce su, ko ka fito ka fita ka nemi afuwa, kana da rai, na zalunce ku kaza da kaza, ku yafe min. Da haka duk wanda ka yi da shi, to ka tafi ka je ka nemi afuwarsa. Duk wanda ka ɗauki dukiyarsa, ka tafi ka nemi afuwarsa, ka mayar mishi da kuɗi ko kaɗan ne. Duk wanda ka zaga, duk wanda ka wa ƙazafi, duk wanda ka ci mutuncinsa, to ka tafi ka nemi afuwarsa. Duk wanda ka man munafunci, kana ma fuska biyu a gaban shi, kai mutumin ka ne, in ka juya zaginsa kake, to kai ka wahalar da kanka a banza. Kana munafunci, kana khiyana, ba gaira ba dalili, ka jawo kanka masifa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ranar tashin alkiyama idan muminai suka haɗu, waƙafu, za mu tsaya lil khusuma, domin mu yi khusuma. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Sannan ranar tashin alkiyama sai kun tsaya a gaban Allah kuna faɗa da juna. Duk wanda kuwa ɗan uwansa ya kai shi ƙara ya nemi haƙƙinsa, to sai Allah ya karɓi ma haƙƙinsa ya bashi. Daka ya bayan Allah, mu kyautata ayyuka na gari, mu sulhunta a tsakaninmu, mu tuba ga Allah madaukakin sarki, mu kame ga zaluntar bayi, mu zamanto masu amana, masu gaskiya. Ka tsare kanka, ka tsare abin da kake ci, ka tsare abin da kake sha, ka tsare abin da kake na sutura da abin hawa da gida. Ka kiyaye, gara ka kwana cikin talauci da ka ci haram. Gara ka yawo da kaya biyu a duniya shi ka mallaka ga baki ɗaya. Sahabbai, mafifitan sahabbai sun rayu ba masu da kaya biyun, zane guda biyu kawai gare shi. Da yawa daga cikin su Imamu Malik da kike gani za a zo gidansu wanki suke, suturar su ba tafi biyu uku ba. Me yasa Malam Abubakar Gumi ya gama da kowa? Saboda suturarsa yan dogayen kaya ne, su ma ba su fi uku ba, kuma shi yake wanke kayansa da daddare. In ya sa yau, gobe da safe ya wanke, da daddare ya wanke, ta bushe, ya goge da kansa, ya sa ya fito. Wani lokacin ma in ya fito ba ya fito ba sai ya goge ba, haka za ka ga rigarsa. Haka ya rayu. Fijo ce guda ɗaya a gidansa, duk tun wanda ya fansa, kuma za a ta kawo man motocin, a nan yake miƙa mukullansu. Wannan na yanzu ma kan mu ma mun gana wani sahabbai da tabi'ai da tabi'at tabi'in, wani ya ce wannan sun yi nisa. Wannan na wannan Jos 92 ya rasu, kuma mun rayu da shi, mun je har gidan. So nawa nan muka tsaya a mota a nan ta cika, mu da shi Sheikh Jafar, Sheikh Jibrin, muka tafi Kaduna kai mishi ziyara. Haka ake ta zuwa in sallah ta yi daga garuruka da dama, ma bai da kuma. Yanzu muna tare da 'ya'yansu, ba abin da ya bar musu. Gidan da yake da akwai duk a nan filin gidan na gwamnati da ya saya, duk a nan yanzu 'ya'yansa aka yi musu gidaje, sai wanda suka fita suka samu kuɗin kansu, bai bar musu komai ba. Wannan su ne ƙuduwa a malamai, sun yi aiki, sun yi aiki, sun yi komai. Da haka in kana malami, ka yi sana'a, ka yi neman kuɗi, ka yi noma, ka yi abubuwan da za ka yi dan ka samu kuɗi. In kana ɗan kasuwa, ka tsaya tsayin daka wajen neman halal ɗinka, kar ka sake haramta burke ka. In kana ma'aikacin gwamnati, ka tsaya albashinka ba zai isa ba a yau, ka tafi neman noma, kasuwanci da menene, ka tsare mutuncinka, ka ƙyale kuɗin al'umma. In kana shugaba, ka ƙyale kuɗin al'umma. Da wannan ne kawai za mu tsira a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ka tsirar da mu. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah madaukakin sarki ka taimake mu da taimakonka. Allah ka tsayar da mu akan daidai. Allah ka yafe mana laifuffukanmu da kurakuranmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kare mana musuluncinmu da addininmu a ƙasanmu da duniya gabaki ɗaya. Allah, duk masu so su tarwatsa musulunci da musulmi, Allah ka tarwatsa su. Ya Allah, duk wanda ba sa so mu zauna lafiya, Allah kada ka bar su su zauna lafiya. Allah, duk wanda yake cutar da mu, Allah ka mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda ka bashi mulkin mu, Ya cuce mu, ya takura mana, ya tsananta mana, Allah ka takura mishi, ka tsananta mishi. Ya Allah, duk wanda ka bashi mulkin mu, ya ji kanmu, ya tausaya mana, Allah ka ji kansa, ka tausaya mishi. Allah madaukakin sarki, ka iya mana da iyawarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka sa albarka a gonakanmu, ka sa albarka a makarantunmu, ka sa albarka a kasuwanninmu, ka sa albarka a gidaddajinmu, ka sa albarka a sana'o'inmu, ka sa albarka a dukkan al'amuranmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.